A bar gwamna, mu muna kira a bar gwamna ya aikinsa. In gwamna ya aikinsa, sai mu gani yaya kamun ludayinsa yake, shin zai iya ko ba zai iya ba. Amma tun yanzu ana nuna mana cewa ai ba ma zai iya ba. A ƙyale shi ya aikinsa mana. Wannan 'yan ƙungiya ta Abba Tsayar Kafarka, ai abin arziki suka kawo mana a jihar Kano. Shi yasa Garzali Obasanjo muke godiya a gare ka, kai ma dole sai mun gode maka. Da masu zagin sa da masu cewa abin da yake ba daidai ba ne, mu a wurin 'yan jihar Kano daidai yake yi. Ya kamata a ƙyale shi abin da ya kamata. Shi ne abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje dama ya guda. Shi yasa ya guda, domin ya san irin wannan za ta faru. Kullun yau a ce gwamna bai san an yi kaza a waje kaza ba, gobe a ce gwamna bai san an yi kaza a waje kaza ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, kwanakin baya, ko in ce kwanukan bayan nan, na sassaka ayyukan da mai girma Deputy Senate President yayi a ɓangaren lafiya a Kano ta Arewa. Amma abin mamaki, sai na dinga samun wayoyi na mutane daban-daban. Wasu abin ya ba su mamaki ganin irin ayyukan da Sanata Barau Jibrin Maliya yayi a ɓangaren lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Wasu kuma sai su dinga ganin kamar ma abin ba ƙarya ne, kamar ma ba zai ma bai faru hakan ba. To, abin da nake so mutane su fahimta shine, ga wanda suka yi fatan alkhairi da wanda suke mamaki, shine shi bidiyo baya ƙarya. A duk sanda ka saka bidiyo ka ce wane yayi abu a waje kaza, idan mutum yana mamaki ko yana ganin abin bai faru ba, ya hau mota ya je inda wannan abin yake ya gani, shin da gaske wannan abin ya faru? Domin ni kaina, ba ma su ba, ni kaina da naje na ɗauko bidiyon ayyukan na zo na saka a wannan kafa mai albarka ta Freedom, na yi mamakin ganin irin aikin. A ce mutum irin Sanata Barau Jibrin ya gina asibiti, irin girman asibiti irin na Bagwai da girman asibiti irin na Kabo. Sannan baya ga nan fa akwai wasu asibitukan da yawa wanda ma ba mu kawo ga sasu ba, domin wannan program din namu fa season 1 ne, akwai season 2. A season 1 ɗin nan akwai ɓangaren lafiya, akwai ɓangaren education, akwai ɓangaren tsaro, akwai ɓangaren tallafi da yake bawa al'umma, akwai bangarori da yawa wanda in mun gama shi gaba ɗaya za kuma mu shigo season 2.
Wai baka gani kila mamaki suke kasancewar Kano ta Arewa shiya ce mai girman gaske da ƙananan hukumomi masu ɗimbin yawa da mazaɓu, ka je ka tsakuro wasu ayyuka ka ci duka a wannan
Me abin mamaki bayan kowa ya san waye Barau Jibrin Maliya a jihar Kano? Mutum ne wanda kullun hannunsa a buɗe yake. Abin da ke so mutane su fahimta fa shine, idan aka ce za a zo a faɗi irin ayyukan da Barau yake a jihar Kano, wallahi in za a kwana a wuni, ba lalle wannan kafar taku ta ɗauki ayyukan da Barau yake a Kano ta Arewa a wannan wuni guda ba. Domin Barau Jibrin Maliya fa mutum ne wanda kullun tunaninsa me zai kawo wa yankin Kano ta Arewa.
Wannan an ce a Lokacin da yake tenuwar farko yana so ya
Me zai kawo wa jihar Kano? A tenuwar farko, shin wannan asibitin a tenuwar farko aka yi su?
Yanzu cewa ya mai da hankali wajen kwashe 'yan Kwankwasiya daga jam'iyyar.
Yanzu ma ake yin su wannan Wannan abu ne mai kyau. Mutane ne suke cikin tashin hankali, mutane ne sun zo sun gina jam'iyya, mutane sun zo sun taimaka wa mutum lokacin da yake cikin ruwa, amma ya zo ya kai yau ya manta da su, baya taimakon su, ba ruwan shi da su. Shi yasa nake gode wa sakataren gwamnati da ake ta jifansa cewa wai ya kafa ƙungiyar Tsaya da Kafarka. Wannan ƙungiyar ta Abba Tsaya da Kafarka fa, ni ma ina roƙo ni ma a mun rijista a cikin ta, domin ni ma dan jihar Kano ne. Ina roƙon Abba ya tsaya da kafarsa, domin tsayawa Abba da kafarsa zai kawo wa jihar Kano ci gaba da yawa.
Amma to da baya da kafa ko yake tsaye ko yaya?
Da kafa, ba da kafarsa yake tsaye ba wallahi.
Da kafar
Nan na zo na hira na ce a gayan karamar hukumar da a matsayinsa na gwamna mai ci da ya kawo dan takarar ciyaman ko dan takarar kansila.
Ai wannan biyayya ne ga jagoranci.
To haka ake biyayya?
Da kuma
Ita daman biyayya haka ya kamata a yi ta? Ai ba haka ya kamata a yi ta ba. Ai biyayya wani lokacin in aka yi irin wannan, ai sai ta zama ta wuce ta hankali.
A baya fa ko irin wannan kuka rasa har tsagi balle kuka daga jam'iyyar.
Shine abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje dama ya guda. Shi yasa ya guda, domin ya san irin wannan za ta faru. Kullun yau a ce gwamna bai san an yi kaza a waje kaza ba, gobe a ce gwamna bai san an yi kaza a waje kaza ba. Kuma saboda rashin tunani irin na wasu mutane, ko da yake na ji ana kiran wasu da timawa, eh, in an kira su timawa ba a yi laifi ba, amma ban ga dalilin da zai saka ni ina dan jihar Kano, na san meye jihar Kano, na san Kano gari ne mai albarka, Kano gari ne mai tarihi, Kano gari ne na kasuwanci, Kano gari ne na masu ilimi. A haka kurin in zo wani mutum ya zo yayi gwamnan nan, me ya manta a gidan gwamnatin jihar Kano? Me ya manta bai ɗauka ba? Ya ƙyale bawan Allah nan ya gwamnatin sama.
Abinda baba fa ya gani an ce ƙarami ko
Shi abban bai girma ba har yanzu dama.
Mutumin da ya zama gwamna a ce bai girma ba har yanzu?
Amma ai
Yaushe ake so to ya girma? Yaushe ake so ya girma? In dai har mutum yana gwamna a yanzu bai girma ba, yaushe ake so ya girma? Ai mu yan jihar Kano dole mu gode Dr. Sanata Kawu Sumaila, Kawu Sumaila. Dole mu gode wa Jobe, domin Jobe sun zo sun haɗu suna son su kawo mana ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka. Yau duk mutanen da suke cikin ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka, wallahi wallahi ya zama dole mu yan jihar Kano mu musu godiya, domin abu suka ɗauko wanda zai taimaki jihar Kano. Ba yadda za a ce gwamna ba shi da iko, ba shi da yanci, sai abin da wani ya gaya masa. A ba zai yi wannan. Ai ba siyasa muke yi ba wannan, ai mulkin mallaka ake yi. Kuma mu a jihar Kano ba mu yarda da mulkin mallaka ba. Shi yasa har kullum muke gode gwanin mu. Eh, in manya sun kira shi da ta sun kira sun ba shi shawara, yana ɗauka. Amma aiki da ya danganci al'umma, aiki da ya shafi al'umma, kullum a gabansa yake. Mai girma Dakta Sanata Barau Jibrin Maliya CFR, wallahi har kullum har kullum in manyan jihar Kano suka ce masa ga shawara, bar kaza, yi kaza, zai ce to. In kuma abin da ya ga cewa akwai abu ne wanda zai cutar da al'ummar jihar Kano suka kira suka bai shawara, zai koma ɗaki ya zauna, zai duba ya ga cewa shin wannan abin da aka ban alshawara yaya ya kamata na yi shi, me ya kamata na yi? Amma a ce gwamna ma bai ma san ana wasu abubuwan ba. Yanzu yau gashi ana maganar ɗalibai, ana maganar ɗalibai. Yau ɗaliban nan suna ta kuka. Naga an yi masu fashin baki sun yi fashin baki akan maganar kai ɗalibai. Naga gidajen jaridu suna ta cewa ana neman biliyan 1.5. To ya kamata a zo a mana bayanin ita wannan biliyan 1.5 da ake nema, a ina ake neman ta?
Magana kai ɗaliban nan fa ana ganin wani gagarumin namijin aiki ne wanda su kaɗai ne suke a tsarin Kwankwasiyya.
Barau Jibrin bai yi ba kwanan nan? Shi Barau Jibrin da ya tashi ya kai mutum, zai kai mutum 70, kwas ɗin ma da zai kai wanda a yanzu ma ba mu da su a Najeriya.
Wai cewa ake kun yi ne ai kawai saboda ku nuna mutane za ku.
To ai abu ne mai kyau. In ka yi ma ka nuna mutane mai kyau, ai abu ne mai kyau. Ai abu ne wanda in ka ai taimako ka nuna ma ka yi taimako ma yana da kyau. Amma su da suke taimakon na ƙarya, ga ɗalibai nan suna kuka, suna cewa ba a biya kuɗin makarantar ba, suna cewa su a taimaka a da su ma.
Ce a riƙa biyan rabin kuɗin makarantar jami'o'i.
To in an biya rabin dama sai a cinye rabin?
Duk wannan ba ku goga.
In an biya rabin sai a cinye rabin? In ba a cinye rabin ba, to a fito a mana bayanin wannan biliyan 1.5 da ake ta magana.
Yanzu Abba Mai Katala, za ka yi wannan gwamnati adalci a tsawon wannan lokaci sama da shekara ɗaya da wasu motsi, da me da me za ka iya yaba mata?
Ni ban ga abin da zan yi ba mata akai ba. Dan ni in ban da fenti da ake na gada da gyaran street light, ni ban ga abu da ake yi ba. Me ake yi? Eh, kai da kake zaune a nan wurin kake magana, menene, me aka fito aka yi a jihar Kano za mu yaba mata?
Wannan gwamnati ce Ta taɓa ƙaddamar da dokar ta
Eh, za mu yaba mata, za mu yaba mata. Ana ba da umarni a ce ayi kaza can, ayi kaza can. Eh, wannan za mu yaba mata in dai akan umarni ne. In dai akan umarni ne, a ba da umarni can, a ba da umarni nan, anan za mu yaba mata.
Amma kana leƙa makarantun
Me aka yi a makarantun?
Primary da secondary.
Mu da muke da mutumin da ya gina university guda 13 a jihar Kano, Open University, kowace karamar hukuma ya gina guda ɗaiɗai, local government 13, Barau Jibrin Maliya. An in aka yi magana makaranta a zo maganar sa. Mu da mutumin da mu da muke ba da scholarship, ba dan jam'iyyar APC, ba dan jam'iyyar PDP, ba dan APGA, ba dan Kwankwasiya, kowa ba shi ake yi. Ai ma aka zo maganar ilimi a jihar Kano, ai in aka zo za a ce gatan ilimi a jihar Kano, sai a ɗauko mai girma da Deputy Senate President, Sanata Barau Jibrin Maliya, radiyallahu ta'ala anhu.
Da al'umma ke yi sun riga sun gano ku kuna yi ne saboda cimma wata burin ku.
Eh, ai shi taimako ma kai dan ma ka cimma wata burin ma ai abu ne mai kyau. Kai wanda baya yin taimakon dan ya cimma wata burin kuma fa ka an zaɓe su da su yi ma mu su yi mana ma dan su cimma wata burin ma, amma sun kasa. Me suke yi a jihar Kano? Mutum yana Abuja shi yake ba da umarnin yadda za a education, mutum yana Abuja shi yake ba da umarnin yadda za a health. Haka ake yi? Ai ba haka ake yi ba. A bar gwamna, mu muna kira a bar gwamna ya aikin sa. In gwamna ya aikin sa, sai mu gani yaya kamun ludayinsa yake, shin zai iya ko ba zai iya ba. Amma tun yanzu ana nuna mana cewa ai ba ma zai iya ba. A ƙyale shi ya aikin sa mana. Wannan yan ƙungiya ta Abba Tsayar Kafarka ai abin arziki suka kawo mana a jihar Kano. Shi sa Garzali Obasanjo muke godiya a gare ka, kai ma dole sai mun gode maka. Da masu zagin sa da masu cewa abin da yake ba daidai ba ne, mu a wurin yan jihar Kano daidai yake yi. Ya kamata a ƙyale shi abin da ya kamata.
Menene saƙon ka da ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine ba iya jihar Kano zai tsaya ba, zan tafi har jihar Yobe. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Yobe, akwai gari yana nan ruwa yana cin su duk shekara, garin Jimban da ke kusa da Dapchi. Ina kira ga ka taimaka musu dan Allah, ka taimaka musu, ka sauka musu wannan, saboda talakawa ne su, suna yin noma duk shekara, ruwa sai ya zo ya tafi da noman, babu yadda za su yi.
A taimaka musu a gyara wannan matsalar take addabar su. Sannan al'ummar jihar Kano, ina son ƙara kira gare mu shine wannan ƙungiya ta Abba Tsaya da Ƙafarka, in ma baka yi rijista ba, to ka je ka yi rijista, domin wannan ƙungiya ƙungiya ce wacce take so ta taimaka wa al'ummar jihar Kano, ta kawo sauyi a siyasar jihar Kano, ta yi maganin siyasar ubangida a jihar Kano. Sannan ina so in sanarwa da wanda suke kira na a waya akan wannan program ɗin da nake yi. Wannan program ɗin da ake yi, program ne wanda ni Abba Mai Katala ni na ɗauki nauyin kayana domin in nuna wa al'ummar jihar Kano irin ƙoƙarin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake a jihar Kano, domin in nuna musu cewa shin suna ta magana Barau Jibrin, Barau Jibrin, Barau Jibrin, shin sun ma san wane ne Barau Jibrin ɗin? Domin shi Barau Jibrin har yanzu a baki ake faɗarsa Barau Jibrin ba, amma ba a ganin zahirin ayyukan da Barau Jibrin yake yi. To yanzu ne nake so in nuna wa duniya shin me ma Barau Jibrin Maliya yake yi. Zan zo da saƙo na daki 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 duk sati a wannan kafa mai albarka domin in nuna al'umma me ma aiki Barau Jibrin yake yi a yankin Kano ta Arewa da jihar Kano baki ɗaya. Salamu alaikum.